Kuɗaɗen da nake ba su a kowane wata, ba wanda ban biya. Record ɗin yana nan, duk wanda yake so ya kai ɗan jarida ne, zan iya sa finance su baka record ɗin duka irin kuɗaɗen da muke. Sannan duka yau ba a wata 2 ba, na so sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaron. Duk da ba zan iya sa su ba, ba zan iya hana su. Amma me in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na haƙƙin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su yi. Saboda zan gaya maka, wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane ɗauki, amma ba za su ba sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda bari in gaya maka wani abu, wallahi billahi duk inda wani ɗan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, ba mun sani, amma ba yanda za mu yau da ni mai ba da umarni.
Amma idan ka duba alƙalan ƙasar nan sai dai addu'a kawai, saboda kasantuwar su ma sun zama 'yan siyasa. Da haka su ne suna ƙarƙashin kulawan miyagun shugabanni, kuma suna ba su cin hanci, kuma hasali suke appointing nasu a matsayin chief judge. Ko? Chief judge shugaban ƙasa sai ya saka shi. To kai kana tsammanin chief judge da shugaban ƙasa ya appointing nashi zai yi aikin da ya saba wa ƙa'idan ra'ayin shugaban ƙasa? Ba zai yi ba. Saboda me yasa? Saboda ƙasar ta ginu akan corruption, ta ginu akan zalunci da kama karya. Da haka ba za a bari kai aiki irin aikin da doka ta tanadar ka yi ta ba. Wato wannan ma ana magana ma a doka irin ta bature kenan fa, ba a zo batun maganan dokar Allah ba. A dokar na bature ma ba su yarda su yi adalci akan ta ma bare dokar Allah. To ƙasar ce tana cikin wani kwana, ba a dokar Allah, dokan baturen kuma da aka kawo ba a banta. So haka wace irin doka ake, wace irin rayuwa ake? Rayuwa ce kawai ta yan gurguzu, kama karya. An fahimta? To wannan mutane da suke da irin wannan ɗabi'a za su yi mamakin nadamar da za su yi ranar kiyama. Don duk hukuncin da mutum ya yi saran kiyama ba ka yi daidai ba, aka ce da ka yi hukunci bisa kuskure. An fahimta? Ka yi hukunci akan kuskure, gwamma kar ka yi hukuncin. Wato gwamma a ce ba ka yi hukuncin ba akan abin da ya kamata, ma'ana da ka yi hukunci wajen zartar da abu. Yasa misali kamar kisan kai, idan an ce wane ya kashe rai ko kuma an kama criminal, ana ɗaukar lokaci saboda me? Ƙoƙarin kar a yi kuskure wajen yin hukuncin. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. So irin wa'innan matsayin da ake samu ta alƙalai, akwai buƙatan matasa samari masu karatun boko su yi karatu sosai a ɓangaren law. Ba don kuma ba saboda su maye gurbin wayancan miyagun mutanen. Duk inda kuka san ana wa addini illa, ana wa mutane illa, to a wannan gurin to yana da kyau kowane saurayi in ya tashi, to wato kowa sai ya baza komarsa, a baza ko ina a bazu. Wasu su je su karanci law, wasu su zama sojoji, wasu su zama 'yan sanda, wasu su yi wa wasu a waye gari su je su zama 'yan siyasa. To idan aka samu wannan, aka samu yawan mutanen kirki cikin ayyuka, to ana samun dama a canza shi. Amma idan muka zauna kuna jira adalci ne zai yi kansa, to ba ran da adalci zai yi kansa, sai ran da ku ɗin kuka shiga cikin harkar aka yi amfani da ku. An fahimta? Yanzu misali ko a majalisa ne, ai za a iya kawo motion ko a ce za a yi kaza. To idan akwai musulmi a majalisar masu kishin addini, to wannan sa hannun nasu zai ba da dama wajen tunkuɗe sharrin da ake so a yi wa musulmi. Ko su ki sa hannu, ko su sa hannu akan alkhairi, ko kuma su sa hannu tunkuɗe sharri. Lokacin da aka zo da batun maganar issue na rabon gado a ƙasar nan, da aka ce ana so a soke batun maganar lizzakari misli hazzil unsayin, wannan hukuncin Allah ne.
Amma suka ce za su zo su kawo shi majalisa a soke ta. Sai da aka yi karatu na ɗaya ba, aka zo aka yi karatu na biyu, ana kan karatu na biyu za a zartar. Allah ya taimake mu, waɗanda suke kishi a majalisa musulmai su ne da su ne suka kafe suka tsaya aka watsar da wannan abu. To kaga me kake tsammani idan babu su da yawa a majalisa? Abin ba zai yi kyau ba. Haka duk lalacewar musulmi ya zama yana cikin gwamnati. Akwai abin da dole duk lalacewar shi ba zai yarda a cutar da musulunci da shi ba. To shi yasa wannan adalcin yana taimako wajen gyara ƙasa. To dama rashin adalci shi ke kawo masifa ne. Saboda idan kai tunanin cewa idan wane ya cuce ka, ka kai wa 'yan sanda aka je kotu ya sha, da kanka kake ɗaukan mataki da kanka. Ba shi ke kawo ɗaukan doka a hannu ba, shi ke kawo wa mutane su ɗau makamai su ta ta'addanci. A wani an mai ba daidai ba, ya tashi ya ce a mai adalci, an ƙi a masa, shikenan sai ya kashe kowa, sai ya ɗau makami ya bi kowa ya kashe kowa, sai ya shiga cikin matsala yanzu saboda dalilin yin rashin yi mashi adalci. Amma da ana adalci, duk wanda aka kama za a hukunta kuma zai ji sanyi a ransa. To me zai faru? Shikenan gobe ba za a samu maimaituwan haka ba. Sannan na biyu, su waɗanda aka yi mawa kaga ba su da damar da za su ɗauki makami tun da wa an musu abin da suke so. To me yasa yanzu ƙasar kowa ke ƙoƙarin ya ce zai mallaki makaman kare kansa? Saboda don an kashe ka an kashe banza ne. To shi yasa kowa ke ƙoƙarin da ya zama an kashe shi gwamma ya nemi wa abin da zai iya kare kansa saboda kar ya shiga cikin matsalar da za a zo ana wayyo Allah. Walamma ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mu'azan ila al-Yamani, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'az zuwa Yemen, kana ya ce iyyakum wa kara'im amwali wa iyyakum wa kara'im amwalihim. Annabi ya ce ina kashidin ku a sadda kuka je karbo zakka a Yemen, to ku daina ɗaukan manya-manyan dukiyar mutane. Idan an zo karɓan zakka ta dabbobi ko ta hatsi, ba a duba kan dukiyar a kwashi. Kamar ka ce uwar kuɗi ko ba a yin haka. Idan dabba ce za a zo karɓan da zakka a kanta, manzo Allah ya ce to za a duba tsakar matsakaiciya ne, ba za a duba can ramammiya ba, sannan ba za a duba ƙoshashiyan ciki ba. Wanne za a duba? Za a duba yar matsakaiciya sai a ba da zakka a kanta. Shine annabi ya ce na hore ka kai Ma'azu, ka kiyaye dukiyar mutane, kar ka kwashe abin da yake shine ribar dukiya, kar ka yi haka. To kaga a nan abin da ya shafi haƙƙin Allah ne ma fa, amma ba a so kai ka cutu. Haƙƙin Allah ne, Allah ya ga dama ya ce ka ba da gaba ɗaya dan shi ya baka dukiya, amma ba a so ka cutu. Sai aka ce a kula da haƙƙinka, kar a kwashe abin da yake na ribar dukiyar naka. An fahimci abin da kyau? Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan, kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah da taimakon Allah kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani, kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa, wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso, ka yi nisa da yawa, ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so Filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can, ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma in akwai to za ka samu akwai inda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba. G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571, ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da.
Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya sa muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata a zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ko block na ke so sa ko?
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.